الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Kulli uku.
قل لله المشرق والمغرب.
Haka.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Haka zalika.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Za ta faɗi.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Haka.
وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Ta yi haka daidai, Abdullah Shek Abdullahi Abdullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أبدا. أيها الإخوة في ديننا، يعني الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الطيبة الكريمة الجميلة الشريفة، وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Wato yau shi ne 4 ga watan 8 shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani kamar yadda aka saba a kowace rana ta Alhamis. Muna gudanar da tafsiri a nan ƙofar gidan babban malaminmu Shek Malam Yahaya Bani Adam, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Idan ba a manta ba, wato a satin da ya gabata mun yi matashin kai da izif na uku daga Bakara, shine sai ya ƙulu sufaha'u minan nas. Saboda haka a cikin suratul Bakara kenan. Don haka yau kuma za mu tashi nan gurin nan inda muka kwana. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. To, aran maman Salihu, ni Allah ke cewa.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya saka da alkhairi. To, wannan ya faru sakamakon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba annabi umarni cewa ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. To, su kuma abinda mutane suka sani, annabi mazaunin Makka ne, alƙiblar su ita ce Ka'aba, kuma duk wani abu na addini can ake tafiya a yi. Idan sallah ce, duk abin da za a yi na addini can ake zuwa. Aikin hajji kundin shi shine Ka'aba, haka sallah kundinta Ka'aba. Nan ake zuwa a yi Safa, nan ake zuwa a yi Marwa, nan ake zuwa a yi ɗawafi. To kuma sai ga ya annabin zai tashi ɗogurin ya bar Makkan inda Ka'abar take, ya bar garin. Don haka akwai tunanin, to in sun bar garin kenan sun bar alƙibla, to ya za su yi? Sana ce sayaqulu sufaha'u, da sannu za ka ji wawaye, minan nasu, daga cikin mutane, wawayen mutane suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Shine ma wallahum, to me ya juyar da su an qiblatihim, gabarin alƙiblar su, Allati kanu alaiha, wadda suka kasance a kanta. Me yasa suka bar Ka'aba? Ga za su tafi. Kul, sai aka ce, lillahi al-mashriq wal maghrib, ai mahudan rana da mahada duka ta Allah ne. Ya hadi man yasha, Allah yana shiryar da wanda yake so, ila siratin, zuwa ga titi, mustaqimin, miƙaƙƙen titi. Saboda haka wa kazalika ja'alnakum.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Haka.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Kanat.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Subhanallah.
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Illallah.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah zai saka da alkhairi. Allah ce wa kazalika, kamar haka, ja'alnakum, muka sanya ku ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ummatan wasatan, wato al'umma ce mai daraja, shine al'umma na tsakiya, shine ma'ana shi mai daraja, litakunu shuhada a 'alan nasu, don ku zama shaidu akan mutane. Za ku iya ba da bayani kan Adawa da Samudawa da Ashabul Aika da ƙaunar Tubba'i. Me shaida ku? Qur'ani. Za ku ja ayar da ta ce an aika ma Samudawa Annabi Hudu, Annabi Salihu, an aika ma Adawa Annabi Hudu, an aika ma mutanen Lut Annabi Lutu. Sai Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahidan, shi kuma manzon Allah Annabi Muhammad zai zama shaida a kanku, saboda shi zai ba da shaida tabbas ya kawo muku Alqur'ani. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblar nan da ka kasance a kanta, ita ce Ka'aba ba, ba mu sanya ta ta zama wurin kallon ka ga yin sallah ba, wurin ibadarka, illa li na'lama man yattabi'ur rasula, sai dai dan musamman bin manzon da gaske, mimman yanqalibu ala aqibihi, da kuma wanda ya juya baya ya ƙi yarda da manzon. Lura, Ka'aba an sa ta ne a matsayin jarabawa. Idan ka diba, tubali ne aka kwaba aka gina. Allah kuma ya bada umarni, kuma ga ya Allah ya hana abauta wa gunki, ba a yi masuri sujjada, ba a yi ma'ice, ba a yi makomi. To ya kera Ka'aba kuma ya yarda ya ce a je a yi mata sujjada. Har ma in ka kalli wani wuri baka kalli Ka'aba ba, baka da sallah. Kuma in kai Ka'aba da umarnin Allah kai wannan sujjada, saboda haka ba Ka'aba kai mawa ba, Allah kai mawa. Kuma Allah ko baka je Ka'aba ba yana ko ina, amma dole sai ka kalli wajen Ka'aba. Ina fata an fahimta. Ya kuma ware dutse ya ce wannan shine Arafa, ya mai daraja, ya mashi kima, kuma dutse ne kamar kowane dutse ta siffar gani, amma a ɓangaren daraja ne ba ɗaya ba. Ina fata an fahimta. To sai Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Ina fata an fahimta. Mun sa ta ne dan mu san wanda zai bi manzon da gaske. Saboda haka wani zai ga cewa ai ba zai yi hakan ba, in yayi ya zama kasawa a wurinsa. Allah ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hadalla. Ko da yake al'amarin kallon alƙiblar nan babban abu ne, wanda yake ɗauka shi ga daraja shine waɗanda Allah ya shirya da su. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah bai nufi ya tozaltar da imanin ku. Kun fara kallon Ka'aba ya nuna kuma in kun bar garin shi kenan kuma ibada ku ta rushe. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, Allah game da mutane mai rangwame ne kuma mai jin kai. To gashi Annabi an ba shi umarni ya bar garin Makka. Ya bar garin Makka yana tafiya, akwai tunanin to ina za a ce mai riƙa kallo daga nan, tunda dai Ka'aba tana Makka. Ga ya kallo yake sama ya ga ta ina Jibrilu zai zo ya kawo mashi wahayi. Dubawa yake ya ga Jibrilu ya zo ya ce ko ga mafita, tunda dai ka riga ka baro Ka'aba. Sai Allah ce qad nara taqalluba.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Allah ya ja.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Haisu ma.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Wajhika fi samai, Allah ce ai muna kallon juyawa fuskarka cikin sama, kana leƙawa kaga ta ina mala'ika zai kawo ma mahita. Falanuwalliyannaka, za mu jibinta ka, qiblatan, ga alƙiblan nan, tardaha, wadda kake yadda da ita. Ka'aban nan dai ita ce, ba canza ma za mu ba. Don haka fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskar ka wajen masallacin nan mai alfarma, duk inda ka tafi ba Madina ba, ko ina za ka, kuma ba kai kare ba. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance kuma sauran masu imani, fa wallu wujuhakum, ku juyo fuskokin ku, shatrahu, wajen shi. Wa innal ladina utul kitaba, lalle yahudu da nasara wanda aka ba littafi, la ya'lamuna, suna sanin, annahu al-haqqu min rabbihim, wannan gaskiya ne daga wurin Ubangiji su, domin Ibrahim ma nan yayi, ko sauran annabawa kaf su nan wannan Ka'aba ita ce suka kalla, ba canji. Amma wannan wurin fa ana yin kwana, sai a ce annabi ya taɓa kallon Baitul Muqaddas na 'yan kwanaki ne sallah, ya ga da kamar bai gamsu ba, aka ce to ya bi dawo ga Ka'aba. Eh, shi yasa aka yi masa gudun kibla ta yi yana nan ka taɓa zuwa Makka. Coci ne da ka ga masallaci da alƙibla biyu, coci ce. Saboda haka a cikin ayan nan bita tun daga sai har zuwa nan, ba wani wurin da aka ce annabi ya kalli wani wuri ya yi sallah wanda ba Ka'aba ba. Yana daga cikin sunnatan lahi fil ladzina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnati lahi ni tabdilan ko tahwilan, duk akwai, ba yadda za a yi ka samu canji. Amma tun da muka ce sunnatan lahi fil ladzina khalaw min qablu, to muna nan wannan tajida li sunnati lahi tabdila. Ina fata an fahimta. Sai Allah mai girma da kuka ce wa mallahu bi ghafilin, Allah bai zama marabka ne amma ya amaluna gaban abin da suke aikatawa wasu mutane. Wala in ataita allazina utul kitaba.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Ma anta.
وما أنت بتابع قبلتهم. وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Haka.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To kayi gini ka rusa ginin ka. Duk wanda ya ce annabi ya taba kallon wata alƙibla ya sallah bayan ta Ka'aba, sai wannan ayar da arama ya karanta yanzu ta ƙaryata shi. Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin, da za ka zo ma yahudu da nasara da kowace irin aya, kowane irin mu'jiza, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alƙiblarka ba. Kai ma wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma ai baka bin alƙiblarsu. Wa ma ba'duhum bi tabi'in qiblata ba'd, su ma sashe su bai bin alƙiblar sashe. Yahudu ba su yarda da nasara ba, nasara ba su yarda da yahudu ba. Saboda haka rikicin da ke tsakanin su ma ya ishe su, balle kai har su iso wurinka. Kullama awqadu naran lil harbi adfaha Allah wa yas'una fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk lokacin da arna suke kulle-kulle a kanku, sai Allah ya haɗa su haɗa can tsakanin su, tasu kaɗai ta ishe su. Ina fata an fahimta. Da ɗan siyasa ya miƙe ƙafa ya fara tunanin cewa to tsakani da Allah wannan karance-karancen ba ƙa'ida shi ke kawo rikici, yana cikin wannan shawarwarin kawai sai lokacin zaɓe ya karatu. Abin da ke gaban shi, waɗancan 'yan adawa su za su fito suna suka dukkan lamirin abin da yake yi. Abin da ya rage rikicin da ke tsakanin su can shi kaɗai ya ishe su. Don haka duk irin ƙahon zukar da za ka sa, duk sharrin da za ka yi, ai ɗan takaitaccen lokaci ne. Rikicinka da abokan siyasar ka ya ishe ka. Kuma kullum gaba ɗayan ƙasai turawa ganin ku suke dolaye har yanzu, saboda ai ku buƙatar ku kawo su, su kuma inda kuke so, inda kuke yanzu sun yi shekara 200 da wuce wurin, kuma ba su tsaya ba, kullum gaba suke yi. In suka ɗaga ƙafa sai sun yi taƙa 10, kuna ba ku taƙa ɗaya ba, kuma dama akwai nisan shekara 200 tsakanin ku. Kuma taƙa 10.
Suke ku ba ku guda ba. Kuma idan kuka yi in kuka yi taƙa ta bara bana cikin shekara 3 sai kuka yi taƙa uku, to wani zai zo ya sa R ya dawo ya cinye uku har ya ci baya. Duk abin da aka yi rusa shi, ya ce wancan bai iya ba, shi lashe zai. Saboda haka ba inda aka kwana ake tashi ba, duk wanda ya zo rusa wanda wani yake yi, ya ce wannan ba tsari ba ne. Su kuma can duk wanda ya tsaya, to wani da ya hau dasawa yake gaba. To don haka wannan rikicin kaɗai ya ishe ku, su kuma masu addini sai su ta addinin su. Da ba wani abu da yake so wurin ka ba. Matsalar mu ɗaya ka ce ba za mu yi addini ba, amma in dai baka ce haka ba, to dama ba mu neman gudunmuwa wurin ka, saboda ba shi ka karanta ba, ba shi ke gaban ka ba, ba shi ka sani ba. Duk abin da za ka yi duniya kuma ko mai matsayi ka, wallahi ka taɓa addini. In ka taɓa addini za ka samu matsala, saboda dukkan masu mulkin da suka ja da addini ba taɓa samun wanda ya kai labari ba. Ai in ka diba Fir'auna ba da komai ya haɗa ba, da addini ya haɗa, saboda nunawa ya ma shi wannan mulkin nashi addini ne, har ya nuna Annabi Musa ya zo ya canza addini, ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasada. Ya ce ina jin tsoron kan Musa ya canza muku addinin ko ya bayyana da banna a bayan ƙasa. Kaga a fakaice faɗa ya da addini, ya gwada abin da yake addini ne na Musa ba addini ba ne. To tarihin shi ya yi kyau? Bai yi kyau ba. Kada mu manta da wanda ya jayayya da Annabi Ibrahima, yana zuwa ya ce, Annabi Ibrahim ya ce mai, ya ce ai ya fara gaya wa Annabi Ibrahim, ya ce to ai ni ma ina kashewa ina rayawa, tun da ka ce Allah kana kashewa yana rayawa. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulka. Wajen Allah ya bashi mulki, shi yasa ya jaye. Sai ce qala Ibrahim, da ya ce iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiitu. Sai Ibrahim ya ce Allah na yana kashewa yana rayawa. Qala, sai ce ana uhuyi wa ni ma ina kashewa ina rayawa. To hikiman wa'azi ta manya, Annabi Ibrahim shi ya iya hikimar wa'azi, bai ce to in kana kashe ya kashe ni gani, ko kuma kashe, to ya kake kashewa? Kaga ya fara da shi, to sai ya bar nan wurin, to sai ya bar wannan magana. Saboda haka ɗan sanda ya zo da bindiga ce ku tashi wa'azi, kaka ce to halbe ni mana kaza. In ya halbe ka diya mutum da za a yi duniya bai baka dawa ai ko a battan nan take in yayi za a kasa za a sha za a ƙone shi. To kai ne amfani wannan magana wurin ka?
Ai aka ci gaba gaba ba.
A ce nan take da yayi wannan abin take za a ɗaga shi haka a ɗige shi ya tsiyaye gaba ɗaya ya ƙare. To kai ne ne abin da ya amfani ka? Saboda haka ba za ka ce to kashe ne da ya ce fa inna la ya ti qala ana ubi wa ni ma ina kashewa ina rayawa. To yau kai ce to yi mu gani. Qala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce to fa inna la yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghribi. Sai ya maida abin can sama inda ba yadda za a shi din ya je wurin, ya maida abin can ga rana. Duk rikicin da za a yi shi can sama. Sai ya ce fa inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi, lalle Allah yana zuwa da rana min al-mashriqi, daga mahudar rana gabas kenan. To fa'ati biha ba bi gairiha ba, itan dai ba wai wata rana aka ce yayo ba, tun da yana Allah na hiddota gabas, to shi ya hiddota yamma, itan dai.
Sauƙaƙe mai kai hannun.
E kai wata ba wata aka ce yayi ba. E fa'ati biha ba bi gairiha ba, to kai ka zo da ita min al-maghribi, daga mahudar mahadarta. Fabu hita allazi kafar, sai aka ɗimotar da wanda ya kafirta. Eh, fabu hita, sai kama hayaniya yana dan sai iskanci, hujja ta kare kai da dama da kafirci ya hada ni sai ce ba hujja ba ka ai inda hujja aya za ka ja ko kai bayani, amma da kaji mutum ya ce kai mu in ya ce ba hini ba, to abu ba mu da ce ba balle mu hika ciya ka hini mun yadda gaskiya muka hika, amma ciya kam wallahi billahi zan ka hini ba mu san ta ba.
To shine sai aka ce wala inittaba'ta ahwa'ahum, da aka ce ma anta bitabi'in qiblatan wa ba'dhum bitabi'in qiblatan ba'd, sai aka ce annabi wala inittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi son rayukansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka min al-ilmi, na ilimi. Ashe ilimi aka ba annabi Muhammad. Duk wanda ya gama karatun Qur'ani ya aje ya ce to bari in ta neman ilimi, ya gwada jahili ne shi. To ai ilimi aka kira abu. Min ba'di ma ja'aka ne gaba min al-ilmi, sai Allah ce in ka bi sauran su bayan abin da ya zo maka da ilimi, to innaka idan lamina zalimin, ka kasance daga cikin azzalimai ce. Sai Allah ya ce yaya?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Inna Allah mai girma da ɗaukaka ce allazina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba littafi, Yahudu da Nasara kenan, ya'rifunahu, suna sanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin 'ya'yansu, kamar yadda aka ba su labarin shi a cikin Attaura, yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injili, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ashe dama sun san tarihin annabi Muhammad, sun gan shi rubuce, har ɗabi'ar sahabban shi an gaya masu. Zalika masaluhum fi taura wa masaluhum fil injili kazar'in akhraj shalahu ila akhir aya. Dama an ba su labarin annabi Muhammad, an ba su labarin sahabban shi, saboda haka ya arifu lahu, suna sanin shi annabi Muhammad. Kaka ce ya arifu lahu, suna sanin Qur'ani, saboda a baya a dalilin yarju ila ma huwa aqrabu madhkurin, damiri yana komawa kan mafi kusan da aka faɗi. To a baya nan ba a faɗi Qur'ani ba, alkitaban da ka gani a Taura ce da Injila. Duk inda ka ji an ce utul kitaba ko atainahumul kitaba, ai ba Qur'ani aka ba su ba, su a Taura da Injila aka ba su. Ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, ko ba ka ji fasara ba? Ya ka ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa allazina utul kitaba. Utul kitaba na alkitaba na alqur'ani ne, a Taura da Injila. Saboda haka anan allazina atainahumul kitaba, Yahudu da Nasara waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Allah ce wa inna fariqan minhum, lalle wasu daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, kuma alhali suna sanin gaskiya ce. Al-haqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ce to al-haqqu, gaskiya fa ta zo, min rabbika, daga wurin Ubangijinka kai annabi Muhammad. Saboda haka fala takunanna, kakka kasance, minal mumtarina, daga cikin masu kokonto. Sai Allah ya ce wa likulli
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Aina ma kalle ta kalle takwas.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Ka ji aina ma wanda suka raba, in aka ce aina ma aka raba su to guda takwas ne. In aka ce aina ma aka haɗa su na ɗin ta zama min guda, to su kuma huɗu ne. Sai Allah ce aina ma takunu wa likullin wujhatun, ga kowane ɓangarori suna da mafuskanta, huwa muwalliha, wanda ke ɓangare shine majibincinta, shine mutanen gabas da Kaba in sun tashi sai su kallo yamma, mutanen yamma kuma su kallo ina? Su kallo gabas. Sai Allah ce to fastabiqul khairati, ku tsere wajen ayyukan alkhairi na ko ina su iyakar ƙoƙarin su in an je lahira su ci nasara. Aina ma takunu, duk inda ku kasance, ya ati bikum Allahu jami'an, sai Allah ya zo da ku baki ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Wa min haisu
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
innahu la Haka.
Ce wa min haisu kharajta, ko ta ina ka hita, shine daga duk inda ka hita ka bar Makka, ka ƙyale Ka'aba, kai gabas da ita ko yamma ko kudu ko arewa, to fa walli waje haka, ka juyo fuska ka shaɗin da Masjidil Haram, wajen masallaci mai alfarma, da ka tashi ibada kallo wajenta. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa innahu lal haqqu min rabbik, wannan kalma gaskiya ce daga wurin Ubangijinka. Wa ma Allahu bi ghafilin, Allah bai zama marabka ne amma ta'maluna gaban abin da kuke aikatawa ba. Wa min haythu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني.
Allah mai girma da ci gaba.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ji Qur'ani, la'allakum tahtaduna shidda cikin Qur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa min haisu kharajta, ko ta ina ka fita kai Annabi Muhammad, fa walli wajhaka, ka juya da su fuska ka shaɗar Masjidil Haram, wurin masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum, ku juya da fuskar ku shaɗarahu, wajen shi. Don ni sai Allah ce li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun, kada mutane su kawa maku hujja su riƙa cewa ya kuka canza, ai da Ka'aba kuke kallo, da kuka bar nan kuka koma Madina kuma kuka canza, to ya aka yi kuka canza? Sai Allah ce ba waɗanda za su kawo wa muminai ko kuma su ƙi yin haka ɗin abin da aka umarce su, illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka zalunci daga cikin su. Da aka fala ta khashawhum, kar ku ji tsoron su, wa khashawni, ku ji tsorona. Wani utimma ni'amati alaikum, dan in cika ni'ima ta gare ku, wala annakum tahtadun, ko za ku gode wa Allah. Kama arsalna fikum rasulan minkum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ka ji Qur'ani. Allah ce fadkuru kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko manzo daga cikin ku, shine Annabi Muhammad, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, wa yu'allimukum alkitaba, kuma yana koya muku alkitaba, alqur'ana, wal hikmata, da hukuncin shi Qur'ani, wa yu'allimukum, dan yana kuma koya muku ma lam takunu ta'lamuna, abin da za ku san shi ba. Fadkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ce fadkuruni azkurkum, shine ku tuna ni, ku ambace ni, azkurkum. Ni ma da aka ce azkurkum ɗin nan in tuna ku, amma ba tunawa irin ta amince ba, shine ku tsaya kan addini na, ni kuma in tsaya ma lamarin ku. Ma'ana shi kenan, ka dogara ga Allah, shi kuma shi Allah ya tsaya ma. Washkuru li, ku gode mani, wala takfuruni, kar ku kafirce ni. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Inna Allah.
إن الله مع الصابرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi taimako game da haƙuri, wa sala, da sallah. Inna Allah ma'a sabirin. Haka yake, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ce wala taqulu, ku bar cewa liman yuqtalu fi sabilillah, ga wanda aka kashe cikin hanyar Allah, amwatun, kuma ɗaukar su matattu ne. A'a, bal ahya'un, a wurin Allah rayayyu ne, domin walakin la tash'uruna, ku da ba ku jin haka a jikin ku, shine ba su mutu mushe ba, sun mutu a zahiri an baganin su, amma suna cikin ni'ima. Yace wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ce ku ɗan adam matuƙar kuna raye ku shirya, wala nabluwannakum, lallai sai mun jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawf, na tsoro, wal ju'i, kuma wata rana sai mun jarabce ku da yunwa, Wa naqsin min al-amwali, sai mun jarabce ku da tauyewar dukiya, da kana da ita kaga babu. Wal anfusi, da mace mace, shine tauyewar kawunan ku. Was samarati, da kuma tauye ƴaƴan itatuwa. Allah ce wa Bashir sabirina, wa Bashir sabirina, kayi wa masu haƙuri albishir. Saboda haka wannan jarabtar dole sai an ganta. Ku duba irin fi'ilin yadda ya zo, wala nabluwannakum, lallai tabbas sai mun jarabce ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Wata rana a waye gari ana ta kashe-kashe a ƙasa, shine bi shay'in min al-khawfi, tsoro. Kullum gani kake an kai hari can, jibi an kai gata barayi, jibi dan Boko Haram, kullum bala'in jibi daban na gata daban. Allah ce wal ju'i, sai kuma yunwa, sai mun jarabta ku da yunwa. Yunwa wato daban, kuɗi daban. Zai iya zama ga kuɗi amma kuma akwai yunwa. Za ka yi mamakin haka, ce a'a, ga kuɗi kuma ga yunwa. Yi ai zai iya yiwuwa kana samun ₦1,000, abincin 500 ya riƙa isakka. Allah ya buɗa ma ka riƙa samun 2,000, amma kuma dole sai ka ci abincin 3,000. Ga kuɗin sun ƙaru, amma kuma shi abincin ya yi tashin zabo mai mata. Ba gwamnati ba. Eh, ya yi tashin angon zabo. To me amfani kuɗin ka a lokacin? Saboda haka ita masifa ta yunwa daban take. In yunwa ta zo, duk abin da ka sani kawai tsada zai. So sai Allah ya ce to bayan walju'i, to sai wa naqsin min al-amwali, sai tauyewa kuɗin kansu. A ce gaba ɗayan kuɗin ku sun kare na ƙasar, shine wa naqsin min al-amwali. A ce kuɗin sun kare, ko a ce mai ba a so, dama shi gare ka, ce ba a so kawai. To mutane da suka ba Allah, su kuma suka yi nisa da shi, da aka samu wala nablu a Najeriya, bari misali da Najeriya tun da cikin ta muke, da aka ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi ko wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. To da ana kashe-kashe sai ka ce Goodluck ne, da aka yi yunwa sai ka ce Buhari. Da aka yi kashe-kashe sai ka ce wannan Goodluck ne, ita kuma yunwa sai ka ce Buhari ne. Shi kuma wanda ya ce kashe-kashe Goodluck ne, in ka ce mai yunwa Buhari ce, sai ce a kaddara ce wannan. Shi kuma wannan sai ya ce ma yunwa Buhari ce, in ka ce mai kuma kashe-kashe Goodluck sai ce a ka ji tsoron Allah kai ne. Da za ka dawo ma Allah, da ka bar jin haushin mutane, da ka gyara rayuwarka. Amma wannan surutun da kake duk sanda kai shi zunubi kake ɗauka, saboda an cusa muku ƙin junanku.
Gaskiya ne.
Ko mutum arne ne, Allah ya ce ka ne sharri ne. Shi kuma arne, shin ya halatta kai ya yi maka sharri dan baka addini ne? To ya kamata mu gyara ɗabi'a mu, mu kalli Qur'ani. Ya kai ga Qur'ani gaban ku, fa ina tazhabun, ina kuke tafiya? Ku kalli Qur'anin mana. Kawai shi ganin dai yan siyasa sai kawo ku siyasa, sun ma wannan kunne uku, sun ce PDP ce wannan, APC ce wannan, ka sai ku fara gaba da junanku. Unguwa da unguwa ba a shiri, aboki da aboki ba a shiri, kana da magaji. Daga labari kana musulmi ina musulmi, sai labarin siyasa ya haɗa mu, in baka haushi ko ka bani. Me ya ku tattauna kan ayoyi, a ce ayoyi wuri kaza kaza ta ce sun yi bambanci da ta wuri kaza. Amma cikin mota kan ku je wurin ɗaurin aure ko suna ko wurin wa'azi, har kun yi gardama siyasa. Kowane irin mutane ne, ga kuma Qur'ani, ga abinci ɗakin ka kuma ka kwana da yunwa, kai wani irin mahaukaci ne? Ga Qur'ani ya tallashi ga ka so kake wasu su gane shi, amma kai kuma gardama siyasa kake cikin mota kan aje wurin wa'azin. Na taɓa ganin garba irin ka. Me za ka je ka ga wancan mutane, ka ce musu yaya?
Kuma shi ƙarshe ne cikin sa.
Eh? Har.
Gama ta baka da kaso, baka da kujera, ba ta haka kawai zunubi dai. Mata cikin gida sai ba masa gardama siyasa suke yi, aboki da aboki, gida ɗaya. In Allah ta shi jefa muku bala'i, sai zama ɗan gidan wani ya ce APC yake, wani ya ce PDP yake, gudana izala, gudana ɗariƙa kuma. Wallahi da jam'iyyu biyu sun haɗu ko huɗu ma za a ce, eh, ga ta malamai, ga ta 'yan boko. To yanzu duk wannan jerin da Allah ya ce wa laqad balakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirina, kowanne an kasa an samu wa'anda aka ba. An aje ayoyin an ce mutane ne. In dai kai ba azalimi ba ne, in ka ɗauki guda ka ba guda, to gudan ba ka ba shi nashi. In ko ka anshe da guda, gudan ba ka anshe ne. Da ka ce yunwa Buhari ne, to dole shi kuma kashe kashe gudun ne. In kuma ka ce gudun shi yunwa, to wannan ma shi ne. In kuma ka ce wannan kaddara ce, to wancan ma kaddara ce. Sai dai kai dai iska ne. Ja Qur'ani wannan. Allazina idza asabatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ka je a magana ta gane maka. Allah da ya ce wa bashir sabirina, wannan bala'o'in da za su faru ka yi wa masu haƙuri albishir. Wa bashir sabirin, to su waye masu haƙuri? Allazina iza asabatuhum musibatun, su ne idan musiba ta same su ƙalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. To me ya sakamakon irin waɗannan?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ula'ika masu irin wannan ɗabi'a alaihim salawatun, suna da jam'i na tsira na rabbihim daga wurin ubangijinsu, wa rahmatun da jin kai, wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Ina su mala alkamai rodi da za su tafi aikin hajji, jira na ce in Allah kai mu.